Kanya fes abin da zan baka tukuna na ciwon ido, wanda tana ciwon ido sosai. 'Ya'yan ƙwallon nan za ku nema, komai yawansa, sai ku nema kan gemage, ku haɗa da wannan ku daka shi, zai yi gari, ku tankaɗe ku daka, zai yi ruwa-ruwa, zai yi gari sosai. To sai ku juya gora, ku zuba ruwa ku bari. In gari ya waye, in ka duba za ka ga ya zama kamar nono, zai yi fari. Da sassafe za ka ringa wanke fuskanka da shi. Ko baka gani kwata-kwata, Allah zai rayar da jijiyoyin gani ɗin. Dan jijiyoyin ido, jijiyoyin ne, jijiyoyin da datti ya taru a ciki da yawa ko kuma jini ya taru ya toshe, ba za ka gani ba. To wannan abun ne zai fitar. Na gida, wasu kalmomi sai ya kasance ka yi karatu ne za ka iya gane. Ni bai dame ni ba ko ka yabe ni ko ka yi mun ɓatanci. Ni na riga na ce Allah. Bai dame ni ba ma. Amma na yi wa kowa kashedi. Kar ka kira ni a waya. Kar ka zo gona. Kar ka yabe ni. Ka rabu da ni. Ni na yi magana fa. Daga baya in wani mahaukaci ko wani shashasha ya tashi ya ce wai ni na ba su malam kuɗi, har yanzu ba yi aiki ne ba, kana faɗa. Kai kuma da in ka same ni za ka ce, "Malam, na neme ka kusan shekara na kasa samun ka malam." To ka yi tunani, kusan shekara kana nema na baka same ni. Ka zo ka same ni a sati ɗaya sai abun ka yayi. Mai gida, ina adalci a nan? Eh, ina tambayan ku, ina adalci a nan? Mai gida, 'ya'yan lemun tsami da 'ya'yan kanya, wanda cikin ka kumbure, wanda yake da ciwon ƙoda, wanda a cikin ka ne akwai matsala, wanda an ma tiyata, tiyatan bai yi ba, wanda in al'ada zai zo zaki gaji, wanda in fitsari zai zama yana yankewa daga baya ya zo. Mai gida, ku buɗe kunne ku ji, wannan magani ne naku. Mai gida fa, ni ne fa Muhammad wanda baya magana. Mai gida, ni ne fa Muhammad wanda bana son naka. Mai gida, ni ne Muhammad wanda Allah ya dasa min zuciyan da ya ga dama. Mai gida, ni ne Muhammad wanda zan ɗauki sirri na mutanen telin teli saboda na yi biyayya, na yi karatu. Nake gaya muku. Malaman da kansu suna mamaki. Wannan abun duka akwai ashe? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma.